Assalamu alaikum mai saurare, muna maka maraba da zuwa tashar Kundin Wasanni TV, tashar da take yada labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Mai saurare, idan har wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai bamu ƙwarin gwiwa sosai na ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda za ka ji cewar ƙungiyar Juventus za ta yi yunƙurin ɗauko ɗan wasan Manchester City Kalvin Phillips a watan Janairu. Phillips mai shekaru 28 baya jin daɗin rashin buga wasanni da baya yi a ƙungiyar ta Manchester City, yayin da ƙungiyar Juventus ke neman ƙarfafa 'yan wasanta na tsakiya. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Fulham na sha'awar ɗauko 'yan wasan ƙungiyar Feyenoord biyu, Santiago Gimenez da kuma Mats Wieffer, cewar jaridar Football Insider. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar, wato Gimenez, ya ɗauki hankulan manyan ƙungiyoyi a Turai a kakar wasa ta bana, yayin da ɗan wasan tsakiya Wieffer shi ma ya burge ƙungiyoyi sosai. Ƙungiyar Fulham dai na shirin yin rashin ɗan wasan tsakiyar ta Joao Palhinha, wanda zai iya komawa ƙungiyar Bayern Munich kan Euro miliyan 65, kuma yarjejeniyar kusan Euro miliyan 25 ta isa ta sa ƙungiyar ta Fulham ta samu ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Feyenoord, wato Wieffer. Ta ɓangaren Gimenez kuma, mai yiwuwa zai kai kusan Euro miliyan 80, wanda hakan na iya sa shi ficewa daga cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Fulham ke son ɗauka. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar AC Milan da ƙungiyar Juventus za su ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar Lille Jonathan David a watan Janairu, cewar jaridar Calciomercato. Rahoton ya nuna cewa Lille ba za ta yi watsi da farashin Euro miliyan 60 ba kan ɗan wasan mai shekaru 23, wanda ya ci ƙwallaye 26 a kakar wasannin da ta wuce a gasar ta Faransa. Rahoton ya ci gaba da cewa ana sa ran wannan kuɗin, wato Euro miliyan 40, zai sa Milan da Juventus su yi motsi a kan ɗan wasan, kuma ga ƙungiyar Juventus hakan na iya kasancewa cikin yanayin da za ta dace da farashin da ake buƙata idan za ta iya sauƙaƙe tafiyar Dusan Vlahovic. Wani rahoto ya bayyana cewa akwai yiwuwar Manchester United na neman siyar da Jadon Sancho a kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu, kuma an ambaci yiwuwar musayar wani ɗan wasa a cikin cinikin. Ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho ya kasa samun tagomashi a ƙungiyar ta Old Trafford, kuma ɗan jarida Dean Jones ya tattauna tare da gidan jaridar Give Sport a wani labari da ake danganta ɗan wasan da komawa ƙungiyar Borussia Dortmund, wanda a cikin cinikin za a iya haɗawa da ɗan wasan gaba na ƙungiyar Dortmund Donyell Malen zuwa ƙungiyar ta Manchester United. Rahoton ya ci gaba da cewa komawar Sancho zuwa Manchester United ya kasance babban bala'i duk da yawan albashinsa da yake ɗauka na Euro 250,000 a duk mako, amma hakan ba shi ne matsalar ba, matsalar shi ne neman ƙungiyar da ke shirye don yin sadaukarwar biyan wannan albashin nasa ko da kuwa rabi ne. Ɗan wasan na Ingila babban misali ne na ɗaukar 'yan wasa a Old Trafford a cikin 'yan shekarun nan. Sayen 'yan wasa a kan maƙudan kuɗaɗe da kuma kan albashi mai tsoka ga 'yan wasan da galibi ke fama da matsalar rashin nuna hazaƙa. Sancho zuwa yanzu a wannan kakar wasannin bai taka leda ba a United na tsawon watanni, don haka akwai alamun yiwuwar ficewarsa daga ƙungiyar. Rahotanni daga ƙasar Ingila sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin shiga takara da ƙungiyar Real Madrid wajen neman ɗan wasan baya na ƙungiyar Girona Miguel Gutierrez. Ɗan wasan na ƙasar Sipaniya ya shafe shekaru 11 a Los Blancos, wato ƙungiyar Real Madrid, amma daga baya ya koma ƙungiyar Girona a watanni 18 da suka gabata. Gutierrez ya fara nuna ƙwazo a ƙungiyar ta Girona a kakar wasa mai ban sha'awa da ƙungiyar take ciki ya zuwa yanzu, ya haifar da ci gaba sosai ga ƙungiyar ta Girona. Rahoton ya ci gaba da cewa a halin yanzu ƙungiyar da koci Mikel yake jagoranta tana kan gaba a gasar La Liga bayan wasanni 17 da suka gabata, kuma ta doke ƙungiyar Barcelona da ci 4-2 a makon da ya gabata, kuma ta sake doke ƙungiyar Alaves da ci 3-0 a wannan makon. Gutierrez ya taka rawar gani kuma an riga an danganta shi da sake komawa Real Madrid, kuma rahotannin yanzu sun nuna cewa Pep Guardiola na iya shiga kowace yarjejeniya saboda yana da niyyar haɓaka zaɓin tsaron ƙungiyarsa na baya. Josko Gvardiol ya taka leda a gurbin baya na hagu a wannan kakar wasa, amma shi ba ɗan wasan baya na gefe ba ne ba, shi ɗin ɗan wasan baya na tsakiya ne. Hakanan kuma Pep Guardiola.
Sau tari da yawa yana amfani da Nathan Ake a wannan gurbi. Wani rahoto ya bayyana cewa Jude Bellingham yana dab da kafa wani tarihi a ƙungiyar Real Madrid. Rahoton ya ci gaba da cewa Bellingham dai ya buga wasan da ba za a taɓa mantawa da shi ba a ƙungiyar ta Real Madrid, inda tuni ya zura ƙwallaye 17 a dukkanin wasannin da ya buga a kakar wasa ta bana. Ƙwallaye 13 ya zura su ne a gasar La Liga, wanda hakan ke nufin shi ne ke kan gaba wajen cin ƙwallaye a gaban ɗan wasa Borja Mayoral wanda ya zura ƙwallaye 10 da kuma ɗan wasa Antoine Griezmann wanda ya zura ƙwallaye 9. Jude Bellingham yana kan hanyar karɓar kyautar Pichichi a kakar wasansa ta farko a ƙungiyar Real Madrid, wanda zai sa ya zama ɗan wasan Real Madrid na farko da ya taɓa yin hakan a kakar wasansa ta farko tun bayan Ruud van Nistelrooy a shekarar 2006 zuwa shekarar 2007, kamar yadda jaridar Marca ta rawaito. Rahoton ya ci gaba da cewa bugu da ƙari Jude Bellingham yana kan hanyar zama ɗan wasan tsakiya na biyu da ya taɓa lashe kyautar Pichichi. Shahararren ɗan wasan ƙungiyar Atletico Madrid Luis Aragones shi ne ya yi hakan a kakar wasa ta shekarar 1969 zuwa 1970, kuma shi ne kaɗai ɗan wasan da ya yi hakan. Wato hakan ke nufin Jude Bellingham shi ma zai kasance ɗan wasan tsakiya na Real Madrid na farko da ya samu wannan nasarar. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa Real Madrid ta yanke shawarar kan makomar Arda Güler, kuma Ancelotti ya bayyana lokacin da zai buga wasansa na farko. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya yanke shawarar lokacin da Arda Güler zai buga wa ƙungiyar wasa bayan ya murmure daga raunin da ya ji. Rahoton ya ci gaba da cewa Güler zai ci gaba da yin jinya har zuwa shekarar 2024 saboda raunin da ya samu da kuma rashin sa'ar da yake fuskanta tun bayan komawarsa ƙungiyar ta Real Madrid. Matashin ɗan wasan na Turkiyya ya kasa fara buga wasa a Real Madrid saboda matsalar rauni da yake fuskanta. Ma'aikatan kiwon lafiya da na fasaha na ƙungiyar Real Madrid ba sa gaggawar murmurewar Arda Güler, kuma suna tsammanin zai dawo da cikakken iko a wata mai zuwa. Real Madrid na cikin mummunan yanayi idan ana maganar rauni. Duk da haka, akwai wani labari mai daɗi lokacin da aka tambayi Carlo Ancelotti game da dawowar wasu fitattun 'yan wasa na ƙungiyar waɗanda ba su halarci wasan Real Madrid na baya-bayan nan ba. Rahoton ya ci gaba da cewa da kocin yake jawabi, Ancelotti ya ce Vinicius Junior, Camavinga da Arda Güler duk za su dawo bayan hutun Kirsimeti da za a tafi. Don haka Arda Güler zai iya buga wasansa na farko a wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar Mallorca a ranar 3 ga watan Janairu. Rahoton ya ci gaba da cewa akwai jita-jitar cewa zai iya dawowa kafin ƙarshen shekara, amma da alama Ancelotti zai jira ɗan lokaci kaɗan don tabbatar da komawar ɗan wasan cikin ƙungiyar cikin sauƙi bayan da ya shafe rabin farko na kakar wasa ba tare da buga wa ƙungiyar wasa ba. Sauran 'yan wasan da suke jinya irin su Carvajal, Camavinga da Vinicius su ma suna samun ci gaba sosai, amma ba a bayyana ranar dawowarsu ba. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Chelsea ba za ta sayi gola a watan Janairu ba, duk da ana alaƙanta ƙungiyar da ɗaukar Aaron Ramsdale na ƙungiyar Arsenal, cewar jaridar Evening Standard. Rahoton ya ci gaba cewa Ramsdale mai shekaru 27 ya koma bayan David Raya a ƙungiyar ta Emirates, kuma yana son ƙarin lokacin buga wasa yayin da mai tsaron ragar ƙungiyar Chelsea na farko wato Robert Sanchez yake fuskantar raunin gwiwa. Ƙungiyar Chelsea za ta bai wa ɗan wasanta Petrovic dama a halin yanzu bayan zuwansa ƙungiyar a kan fam miliyan 14 a bazarar da ta gabata daga ƙungiyar New England Revolution. Kuma ɗan wasan Petrovic ya fara buga wasansa na farko a wasan da ƙungiyar Chelsea ta doke ƙungiyar Sheffield United da ci 2-0 a Stamford Bridge a ranar Asabar. To mai saurare, duka-duka labaran da muke tafe da su a yanzu a nan za su dakata. Ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba.